Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin Farfesa Mahadi Adamu. Ko shakka ba, Farfesa Mahadi Adamu na daga mutane na sahun farko da suka bayar da gudunmuwa wajen ci gaban harkar ilimin boko, musamman a fannin karantarwa a jami'a a arewacin Najeriya. Ya yi rayuwa cike da jajircewa wurin tabbatuwar jami'o'in arewa, musamman Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ta zama gagarbadau a Najeriya. Farfesa Mahadi shine mutum na farko daga jihohi uku na Sokoto, Kebbi da Zamfara da ya samu takardar kammala karatun digiri a jami'a. Malamin boko, har wa yau malami a ɓangaren addinin Musulunci, wanda shine mutum na biyu da ya riƙe Jami'ar Usmanu Danfodiyo a matsayin shugaba, wato vice chancellor. Har wa yau Farfesa Mahadi na ɗaya daga cikin manyan masana tarihin tattalin arzikin Hausawa da Afirka ta Yamma, wato economic history. An haifi Farfesa Mahadi Adamu a garin Ingaski da ke Ingaski Sakaba ta jihar Kebbi a yanzu. An haife shi a watan Fabrairu na shekarar 1939. Yana daga na farkon ɗalibai da aka ɗauka a makarantar elementary da ke Wara a shekarar 1946, kuma ya kammala ya tafi makarantar middle, wato middle school, da ke Sokoto a shekarar 1950, inda ya kammala a shekarar 1953. Daga 1954 zuwa 1959, Mahadi Adamu ya yi makarantar Provincial Secondary School a Sokoto kafin wucewa kwalejin Barewa da ke Zaria, inda nan ma ya yi shekara ɗaya. Mahadi Adamu bai tsaya da karatu ba, sai ya wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria daga 1962 zuwa 1965. A shekarar 1974 Mahadi Adamu ya samu digirin digirgir, wato PhD, a Jami'ar Birmingham da ke Birtaniya. Ya fara aikin gwamnati a matakin tarayya a shekarar 1965, kuma ya yi aiki tun daga mataimakin sakatare zuwa muƙaddashin sakatare har ma zuwa sakataren a ma'aikatun harkokin cikin gida, ilimi da kuma harkokin gona da albarkatun ƙasa tun daga 1965 zuwa 1974. Daga nan Farfesa Mahadi ya koma ɓangaren koyarwa, kuma ya fara aiki ne daga tsohuwar makarantarsa, wato Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya fara a matsayin lakcara na mataki ɗaya, wato lecturer 1, a sashen ilimin tarihi, history. A 1975 Farfesa Adamu a shekarar 1975 Farfesa Mahadi Adamu ya zama senior lecturer. A 1979 ya sake samun girma zuwa reader, a yayin da ya zama farfesa a 1980. Mahadi Adamu ya yi aiki tare da riƙe mukamai a jami'o'i kamar na Ahmadu Bello, Usmanu Danfodiyo har ma da Jami'ar Maiduguri. Ya yi shugabancin Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wato vice chancellor, daga 1982 zuwa 1989. Shine mutum na biyu da ya karɓi jagorancin jami'ar bayan da aka asasa ta. An alakanta Farfesa Mahadi Adamu da mafi yawancin ci gaban da jami'ar ta samu, musamman tsayawa kai da fata wurin ganin ba a kaucewa al'adun Hausa da kuma karantarwar addinin Musulunci ba, tun daga wurin karantarwa da ma yanda ɗalibai ke mu'amala a makarantar. A 1994 ya tafi ƙasar Uganda, inda ya assasa Jami'ar Musulunci ta Uganda da ke Mbale. Ya zama vice chancellor a wannan shekara. Ya kasance sanannen mai bincike, kuma bincikensa ya fi karkata ne kan tattalin arziki, zamantakewa da kasuwanci a ƙasar Hausa tun kafin jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo zuwa kafa daular Sokoto har zuwa farkon mulkin mallaka. Ya shahara wurin amfani da rubuce-rubucen Larabci a jami, bayanan mulkin mallaka da tarihin baka, wanda ya ba shi damar ƙaryata ra'ayoyin Turawa da ke nuna tattalin arzikin Afirka bai bunƙasa ba kafin zuwansu. Duk da cewa ya rubuta littattafai da muƙaloli da dama, Mafi shahararren aikinsa shine The Hausa Factor in West African History. Wannan littafi ya nuna muhimmiyar rawar da 'yan kasuwar Hausa, kasuwanni da tsarin samarwa suka taka a kasuwancin yankin Afirka ta Yamma. Ta wannan aiki ya tabbatar da cewa Hausawa sun kasance masu cikakken tsarin kasuwanci, haɗaɗɗen tattalin arziki, kuma waɗanda suke da ci gaba da tsarin kasuwanci tun farkon zamani. Farfesa Mahadi Adamu ya bayar da gudunmuwa ba a fannin karantarwa da tarihi ba kawai, ya zama daga cikin kwamitin amintattu ko kwamitin gudanarwa na hukumomi da dama a Najeriya, ciki har da Hukumar Tarihi da Al'adu, Hukumar Sufuri da Zirga-zirga ta Jihar Sokoto, Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Sokoto, Kwamitin Inganta Aikin Ƙananan Hukumomi, Kwamitin Fassara zuwa Hausa na Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauransu. Ya samu lambar yabo ta OFR a shekarar 2008 daga gwamnatin Najeriya biyo bayan la'akari da gwagwarmaya da kuma faɗi tashin da ya yi wurin inganta aikin karantarwa a jami'o'i. Ya rasu a watan Nuwamba na 2016. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida ne nake muku sallama da fatan alheri.